Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa Allah ya kawo mu wani zamani wanda babu abin da mutum zai yi face neman ilimi na haƙiƙa da kuma addu'ar neman mafita daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki.
A ƙasar mu
Me yaƙi jahilci a ƙasa.
Subhanallah. Bari ku gane wa idanunku wannan mummunan al'amari da ya faru a cikin garin Minna, jihar Neja da ke Najeriya. Oh duniya, ina zaki da mu ne?
Sharif Sheikh Adam sanannen malami ne mazaunin garin Minna a jihar Niger. Tarihi ya nuna ya share tsawon shekaru 40 yana gudanar da wa'azi a wajaje da dama, musamman cikin garin Minna. A halin da ake ciki yanzu, ƙungiyar haɗin kan malamai mabambanta aƙida haɗin gwiwa da gwamnatin jihar ta ma'aikatar da ke kula da harkokin addinai sun dakatar da shi daga gabatar da kowace irin wa'azi da zai tara al'umma ko kuma ya yi jagorancin sallar Juma'a. Bincikenmu ya nuna dakatarwar nasa ya biyo bayan wani bidiyo da ke yawo na wa'azi da ya gudanar, inda ya yi dogon sharhi a kan wata littafi da a ƙarshe ya kafirta Sayyidina Umar bin Al-Khattab, ɗaya daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ɗaya daga cikin kalifansa.
Azaba mai raɗaɗi zai same su. Ku yi, ku ƙi yi. Ina ga wanda Annabi ya ce a yi, ya ce kar a yi, kafiri ne. Mu akan Annabi ba wasa, akan Annabi babu sassauci. Umar kafiri ne.
Mun nemi tattaunawa da Sheikh Adam don ji kai tsaye daga bakinsa.
Kamar yadda aka yi tambaya, wannan haka ne. Wasu malamai na Tijaniya da na Izala sun taru sun kira ni, mun je mun zauna a kan wani karatu da na yi, kuma sun mini tambayoyi kuma na ba su ansa na tambayoyin, kuma suka ce dai gashi sun yanke hukunci, ba zan sake wa'azi a Naija ba, ba zan yi limancin sallah ba. Na kuma gaya musu ban yarda da wannan hukunci ba, akwai zalunci a ciki. Na fita na ba su wuri. Genesis na maganan ɗan Gumi ne, Dr. Ahmad Gumi, shi ne ya yi magana akan hadisul wasiya, wannan raziyatu yawmul khamis, wanda manzan Allah yana kwance bai da lafiya kwana 3 kenan ko kafin ya rasu, sai ya ce musu, ku kawo abu in yi muku rubutu, abinda zan rubuta muku nan ba za ku ɓace ba har abada in kun riƙe shi, ba za ku ɓace ba har abada idan kun riƙe wannan abin da zan gaya zan rubuta muku. To akwai Umar a taron a ɗakin, sai Umar ya ce kara ku bashi, ciwo ne rinjaye shi, mana ciwo ya sa bai sa abin da yake faɗi ba, don haka abin da yake faɗin nan bai sa abin da yake faɗi ba ne, kar ku bashi abin rubutun. To a riwaya ya ci gaba, akwai inda ma har ya ce Annabi maganan banza yake yi. To shine shi kuma Dr. Ahmad Gumi ya ce kun gani manzan Allah ya ta sama rusa addinin Musulunci, ba don Allah ya sa Umar ya hana shi ba. Ya ce in ba domin Umar da ya hana a ba Annabi abin rubutu ba, da yau ɗin nan ba ƙur'ani ba Musulunci. Ya faɗi maganganu wanda ba su da daɗi game da manzo Allah, kuma ya ɗaga Umar. Shine ni kuma na mayar da martani yanda ya rusa manzo Allah ya ɗaga Umar, na kare manzo Allah na rusa Umar ɗin. A inda lokacin da Annabi ya ce ku kawo abu muku rubutu, sai suka yi shiru, ba wanda ya bashi, sabo ne. Amma har Umar ya iya cewa kar ku bashi, wannan kafirci ne. Shine ma'anan wa man ya asila wa rasula faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba umarnin Allah da na manzonsa ya bata bata mai nisa. Irin wannan sabon, amma da shuru suka yi abin su, wannan sabo ne da yana faruwa da kowa. Amma har ka iya kallon manzo Allah ka ce kar ku bashi, wannan kafirci ne. Kuma ba malamin da ya ce ba haka ba ne.
Sun neme ni, ba abin da suka nuna ba jahilci ba, kawai na kallon su nake yi. Kun kira ni kun ce, sai suka yi playing cassette din. Da suka yi playing cassette, "Kai ne?" Na ce ni ne. "Kai ka faɗi wannan magana game da kafircin Umar?" Na ce ni na faɗe shi. "To, za mu yi hukunci, mu malamai." Wai su malamai za su yi hukunci. Sai na ce, "Eh, amma kafin ku yi magana hukunci ya kamata an sanar da ku wani abu. Ko kun san wannan maganar na janye shi? Saboda a ranar da na yi karatu malamai sun ta kira na har ƙasashen waje, sun ce wannan karatu da kai gaskiya ne kuma haka yake, amma kalman kafircin nan akan Umar ka janye shi a matsayinka na babba da duniya ke sauraro. Ka faɗi yadda Umar ya yi, bari al'umma su yi masa hukunci." The following day na sake tara yadda muke karatun, na sake cewa to malamai sun kira ni sun mini gyara, kuma na karɓi gyaran nan, na janye kalman nan da na yi, amma ga yadda karatun yake.
Haka zalika, bayan nan mun yi ƙoƙarin ji daga bakin shugaban ma'aikatar da ke kula da harkokin addinai na jihar, Malam Umar Faruk Abdullahi, ga bayaninsa.
Sheikh Adam an banning shi daga public preaching, wa'azi a Niger State. Domin Niger State has been very peaceful, gari ne na zama lafiya, ba mu da tashi hankali. In fact, da a Nigeria, Niger shine the most peaceful state a Nigeria. Saboda zaman lafiya da muke, ba mu san rigima ba, mu san rikici ba. To kwanan nan ne Allah ya zo jarabce mu da rigingimu na bandits, 'yan ta'adda da suka shige dazuka suna ta fitinan ƙauyukanmu wurin Shiroro, Kagara da makamantan wuraren. To wannan fitina ta ɗauke hankalin gwamnati sosai, ta zama na abin damuwa da sarakunanmu, iyayen ƙasa da manyan malumanmu duka. To muka ga akwai abin da ke neman ya kunno kai wanda ya yi wancan bala'i da musiba. Shine maganganun da shi Malam Adamu ya yi ta yi na sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda ya karanta, duk wani magana zai zo da shi, ɗaya da ya fito ƙarara ya kafirta Sayyidina Umar. Allah ya tsare mu daga wannan kalma. Sayyidina Umar a lissafin a Islam shine number 3 na manzon Allah first, Sayyidina Abubakar Siddiq shine na biyu, sai Sayyidina Umar. Duk wani abin da za ka faɗi ka karanta a yanzu ba abu ne wanda za a karɓuwa, domin a duniyar Islam Allah shi ya zaɓi, yanda ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya zaɓi sahabbai. Kuma sahabbai mutane ne masu kuskure, amma ba shi ne zai zo ya ga kuskuren sahabi har ya kafirta shi ba. Bai da wannan matsayin, ba mahalukin da ya isa ya haka. Saboda ka mun lura wannan magana zai kawo tashin hankali a jihar nan, bal zai ma kawo mana musiba da hushin Allah. Muna fama wannan bala'i da muke ciki na 'yan ta'addan nan, Allah ya kawo mana ɗauki da agaji da gudunmuwa mu sha kan shi. To shine za a zo a daɗa mana inda za mu ƙaru da hushin Allah ta'ala. To dama muna da standing committee a office, kuma nan wajen mu gwamnati ta kafa wurin don kuma lura da irin wannan abubuwan ne. Duk inda za a muka hangi rigiman addini a tare. Shi yasa tun da muka shiga ofis ba mu sanyi a gwiwa ba, ba mu taɓa samun fitina ko guda ba, don mukan tare shi da wuri. Mukan kira wanda ya kuskure mu zauna da shi. In muka zauna muka yi magana da shi, muka tattauna da shi, in ya fahimta, in na hukunci a yi masa hukunci, daga baya a yi sassauci. Mun kira shi, mun zauna da shi, ya ce mana dalilin da sai wannan magana, ya kawo su magana dan Dr. Abubakar Gumi, Dr. Ahmad ne ya wasu magana, ba mu san da wannan ba. Dan ma yayi a can Kaduna abin sa, ba ruwanmu da wannan. Nan dai shine jihar mu, kuma inda muke da iko a kai kenan, kuma cikin mandate ɗinmu mu duba al'amuran addini. Mun kira shi, mun zauna da shi, mun tattauna da shi, ya nuna ya janye a yanda ya faɗa. Mu dai ba mu ga clip ne ba, ban ji ba, ban gani ba. Kuma ko da ma ya janye, musibar.